القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsiri na Alkur'ani mai girma. A jiya mun yi tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, muka zo da sashin abinda malamai suka tattauna akan wannan jumla mai amfani. Da yau kuma malam ya ce mana Suratul Fatiha makkiya, sannan ce wahiyya sabuwa ayat, tana da ayoyi guda 7. To wannan sura ta Suratul Fatiha an kira ta da suna daban-daban. Wasu malamai suna ganin tana da sunaye kamar guda 6, wasu suna ganin tana da sunaye sun kai guda 9 ko kuma guda 9. Daga ciki akwai Fatihatul Kitab, sannan akwai Ummul Qur'an, sannan akwai Ummul Kitab, akwai Sab'ul Mathani, akwai Al-Qur'an Al-Azim, sannan akwai Alhamdu, sannan kuma ana kiranta Ar-Ruqya, ana kiranta Ash-Shafiya, sannan ana kiranta An-Nur. Duk wannan an kira ta da waɗannan sunaye Suratul Fatiha. An kira ta da Suratul Fatiha saboda hadisin Ubada bin Samit radiyallahu anhu, wanda Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitab ba.
Haka ya kira ta. Haka wannan shine asalin ta samo sunanta daga ani Fatihatul Kitab. Hadisin Ubada bin Samit radiyallahu anhu wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, manzon Allah na cewa la salata liman lam yaqra bi Fatihatul Kitab. Kaga wannan sunanta ne, ya zo a cikin hadisi an ingantacce na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan kuma dalilin da yasa ake kiranta da ani Ummul Kitab shine hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Bukhari ya ani fitar da shi. Ita Aisha radiyallahu anha tana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukhaffifu rak'atayn lataini. Manzo sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana sauƙaƙa raka'o'i guda biyu waɗanda suke qabla salatul subhi ko kuma qabla salatul ghadati. Manzo Allah yana sauƙaƙa karanta su, ba ya tsawaita ainihin karatu a cikin su. Har take cewa hatta inni aqulu, har ina cewa hal huwa qara'a bi ummul kitab, shin manzon Allah ko ya karanta Fatiha? Kaga ummul kitab. Aisha radiyallahu anha tana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yukhaffifu ar-rak'atayn al-latayn qabla salati subhi ko qabla salati al-ghadat, hatta inni aqulu ahuwa qara'a bi ummil kitab, shin manzon Allah yana karanta Fatiha ko a cikin su? Aga karanta ta kira ta adin ummul kitab, ta kira ta da wannan suna ummul kitab. Ka kenan sun da yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wa sallam qala ummul qur'an hiya sab'ul mathani wal qur'an al-azim alladhi utitu. Ummul qur'an nan ita ce sab'ul mathani wal qur'an al-azim allazi utitu, wanda aka bani su. Kaga an kira da annu ummul kitab, shi ma da nassin hadisi ingantacce daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan kuma an kira ta da ani alhamdu, suratul hamd, saboda hadisi shi ma Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wanda shi ma ya tabbata a cikin Bukhari, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake ce mishi ala uallimuka suratun, ko ala uallimuka suratin, ko ala uallimuka a'zama suratin fil Qur'an al-Karim, shin kana so in sanar da kai wata sura mafi girma a cikin Alqur'ani mai girma, qabla an akhruja min al-masjid, kafin in fita daga wannan masallaci? Sai Abu Sa'id yake cewa bala ya Rasulullah. Fa zahaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju min al-masjid, manzo Allah sai ya taho yana so ya fita daga cikin masallaci. Fa zakartu, sai na tunatar da manzo Allah as-suratu allati wa'adtani ya Rasulullah, suran nan da ka ainihin alƙawari akanta. Fa qala, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce wannan duka alhamdu shine a'azamu suratin, mafi girma daga cikin surori. Sai kira wannan sura din alhamdulillahi rabbil alamin. Laka ana kan suratul hamd ko suratul hamdulillahi rabbil alamin, da ana kiranta da wa'annan sunaye da ake. Sannan kuma an kira ta da anisabul mathani saboda wancan da manzon Allah ta'ala ya faɗa yake cewa ummul qur'an hiya sab'ul mathani wal qur'an al azim alladhi utitu, wanda aka bani su. Aga sab'ul masani wal qur'an al azim, da an kira ta da wa'annan sunaye. Sannan kuma an kira da suna ar-ruqya saboda shi ma hadisi na Ubada bin Samit ko Abu Ubaidah al-Jarrah radiyallahu anhu wanda ya zo a cikin Bukhari, hadisin da manzon Allah ya aike su suka sauka a wani gari, suka mutanen gari su musu liyafa, ba su musu liyafa din ba, sai kunama ta harbi sarkin garin. Suka ne magani suka rasa magani, suka tambaya a cikin bakin nan akwai wanda yake da magani? Sai suka suna da ita. Sai ya karanta mai Fatiha, sai ya tufa mishi, Allah ya ba shi lafiya. Aka ba su anin kyautan awaki guda 100. Suka ce ba za su yi amfani da su ba sai sun tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Suka zo da sojan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya taba kafadan shi ya ce ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai wannan Fatiha din ruqya ce? Kaga sunanta kenan. Sannan an kira ta ashafiya saboda ta warkar da wanda aka wa ruqya da shi.
Shine sarkin wannan gari. Ta zo da wannan suna duka ake. Sannan an kira ta annur wannan ɗin duka. Shi ma saboda hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma wanda Muslim ya fitar da shi, yana cewa bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, ana nan manzo sallallahu alaihi, ana nan Jibril alaihi salatu wasallam yana zaune wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa sami'a naqidan min fawqihi farafa ra'sahu, sai ya ji irin tsuwa a saman shi, sai ya daga ainihin kanshi, fa qala ce haza babun minas sama, wannan ƙofa ce daga an sama, futihal yawm, an buɗe ta a yau, lam yufta qat, ba a taba buɗe ta ba tun ko kaɗan, yau ne aka buɗe wannan ƙofa ɗin. Sai ce farazan malakun, sai wani mala'ika ya sauko, fa qala haza malakun nazal yawm, wannan mala'ika ne sauko a yau, wannan mala'ika ne yau ya sauko a doron ƙasa. Sai yake cewa lam yanzul illa al-yawm, bai taba saukowa ba sai a yau, bai taba saukowa shi wannan mala'ika ɗin. Fa sallama, sai mala'ika ɗin yayi sallama wa ƙala ya ce abshir ya Muhammad bi nuraini, ka yi albishir da wasu haske guda biyu utituhuma, wanda yake an baka su, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a ba wani annabi gabanin kai ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fatihatul kitab wa khawatima suratul baqara, fatiha da kuma ƙarshen suratul baqara su nuraini kenan. Kaga fatiha nur, khawatim na an baqara kuma nur shi ma sai kira da suna nur ita ma din daga ake. To ne su ne sunaye da aka kira ani fatiha da su, an kira ta da ani sunan an-nur, fatihal kitab, ummul kitab, da abin da ya kama da wannan duka an kira ta da wannan sunaye. To wannan sura ta ani fatiha malamai suka yi saɓani, shin mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam shi ne ya sauko da ita a matsayin wahayi zuwa ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuwa wani mala'ikan daga cikin mala'iku ya sauko da wannan sura ɗin? To wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk surori na Alƙur'ani mai girma da ayoyi na Alƙur'ani mai girma mala'ika Jibril shi ya saukar da su, amma ban fatiha. Saboda wannan hadisi da makaranta, hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma wanda Muslim ya fitar da shi, shine wancan hadisi muke cewa bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam isami'a naqidan min fawqihi farafa ra'sahu. Mana malaka Jibril yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ji wani irin sauti, wani irin tsuwa a saman shi, sai daga kan shi zuwa sama, sai ya ce haza babun futiha, ko haza babun minas sama'i futiha al-yawm lam yufta qattu illa al-yawm. Wannan ƙofa ce daga sama, an buɗe ta a sama, ba a taɓa buɗe ta ba sai a yau. Fanazala malakun, sai wani mala'ika ya sauko, lam yanzil ila al-ardi qattu ila al-yawm, bai taɓa saukowa a bayan ƙasa ba sai a yau kawai. Faƙala, sai mala'ikan ya ce, ko fa sallama, mala'ikan sai sallama, sai ce abshir ya Muhammad, yi albishir ya kai Muhammad, bi nuraini utitahuma, da haske guda biyu wanda aka ba da su, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a ba wani annabi gabanin kai wa'annan haske guda biyu. Sai ce fatihatul kitab wa khawatima suratul baqara. Sai suke ganin cewa da ya ce fatihatul kitab nan ya sauko, sai suke ganin cewa shi ya sauko da fatiha din da kuma ƙarshen suratul baqara. Ma'ana suka ce duk ayoyin alqur'ani da surar alqur'ani mala'ika Jibril ya saukar da su, amma banda fatihatul kitab, banda ƙarshen suratul baqara, wani mala'ikan shi ya sauko da su.
Suka ce wannan shine dalilin su da ya sanya aka ce shi ya sauko da su. Amma wasu masu tafi akan cewa a duk Qur'ani ga baki ɗayan shi daga Fatiha zuwa Nasi da ayoyin da suke cikin shi duka mala'ika Jibril ne ya ainihin sauko da su. Saboda abinda Allah ta'ala yake cewa nazzala bihi ruhul amin, ruhi amintacce ya saukar da ani alqur'ani mai girma ala qalbika litakuna minal munzirin, kan zuciyarka dan ka zanto daga cikin masu gargaɗi. Nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce shi ya saukar da alqur'ani, duk alqur'anin gabaki ɗayan shi ya saukar da shi ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zanto daga cikin masu ainihin gargaɗi. Ka kenan zancen da ya furin jaye shine mala'ika Jibril alayhi salatu wasalam shine ya sauko da ainihin suratul Fatiha din kamar yadda ya saukar da sauran surori gabaki ɗayan su duka ake. An binci wannan? To mun yi bayanin cewa suratul Fatiha ɗin nan tana da sunaye guda tara ko guda shida, kuma kawo dalilai a cikin hadisai ingantattu da suka tabbatar da wannan sunayen nata. Wannan shi yake gaya maka muhimmancin wannan sura ɗin. Dama a wajen Larabawa suna cewa kasratul ism yadullu ala sharfil musamma, yawan sunan abu yana nuni akan darajar wannan abun da aka kira da wannan sunaye. Bisa Allah ta'ala ke sunaye da yawa, manzon Allah ma yake da sunaye da yawa duka ake. An fahimci wannan ko? To yadda surar take kenan. Sannan malai ya karanto mana alhamdulillahi rabbil alamin, ayan farko a cikin wannan sura din. Yace alhamdulillah, yabo da jinjina da kirari lillahi sun tabbata ga Allah. Sai ce rabbil alamin, ubangijin talikai. To alhamdu lafazi ne da aka samu shi daga ani hamida, huwa khilafu zam, yabo shine kuma sabanin zargi. Haka ne yake, yabo sabanin zargi. Laraba suna cewa hamattu fulanan ahmaduhu, mana na yabuwa ne ina yaban shi. Kuma suna ta rajulun mahamudun Muhammadun Ahmad, mutum Mahmudun Muhammad Ahmad. Duka wa'annan Mahmudun ya zo da siga ta ism maf'ul, Muhammad siga ta mubalaga, Ahmad siga ta an ism tafdil, duka sunan manzo Allah ne su. Mahmud abin yabo, Muhammad shayabo, Ahmad mafi yabo, shine manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam shi yake da wannan daga ake. To ana cewa mutum Mahmud, ko a ce mishi ani Muhammad, ko a ce mishi ani Ahmad, sai suka ce iza kasurat khisalul khairi alaihi, idan ɗabi'u na alkhairi suka yi ga shi wannan mutumin din, in ɗabi'u na alkhairi suka yi gare ka, sai a kira ka Muhammad, ko a kira ka Mahmud, ko a kira ka Ahmad. Suka ce ghairi sifatul mazmuma, banda siffa abin zargi. To ana sai ce alhamdu, kaga hamida kenan. Malamai suka wa ani alhamdu ta'arifi, suka ce huwa sana'u bil lisani ala al jamil al ikhtiyari ala jihati ta'zim. Huwa sana shine yabo, bil lisan da harshe, alal jamil al ikhtiyari akan abu mai kyau wanda ke zaɓi na ɗan adam, ala jihati ta'zim akan fuska ta girmamawa. Suka zo da wannan. To a nan da ya ce huwa sana, shine yabo. To shi kuma as-sana'u ya bambanta da an alhamdu.
Suna da ainihin bambanci wanda za mu bayani shi a nan gaba. Sai ce bil lisan, da harshe, domin ya cire as-sana'u bil fi'l. As-sana'u bil fi'l kuma ya iya ɗaukan ma'anar ash-shukr. Ya ce bil lisan, ya cire bil fi'l, domin as-sana'u bil fi'l nau'un ne min ash-shukr, nau'i ne na ani ash-shukr. Sannan kuma da ya ce alal jamil al-ikhtiyari, jamil al-ikhtiyar, dan akwai al-jamal ko hisal jamal kashi biyu ga dan adam. Akwai hisal jamal al-ikhtiyar na zaɓin ɗan adam ɗin, akwai hisal jamal wacce take kuma jibilla ce, ba zaɓin shi ba ne. Sai na ce huwa sana'u bil lisani alal jamili al ikhtiyar. Ikhtiyar zaɓin kanka, kamar ɗauki kuɗi in baka ainihin kyauta. Wannan kyautar da muka na kuɗin nan abu ne mai kyau, kuma zaɓin kaina ne, ba haka ba ne? Zaɓin kaina ne. In baka riga, in baka gida ka zauna, in sai maka abinci, in ɗauki zakka in baka, duka duk wa'annan khisal ne na ainihin aljamal, kuma zaɓi na ne. An binci wannan ko? Sai ce ala jihati ta'azim, akan fuska ta girmamawa. Ka yi wa wannan mutumin ko kuma ka yabi wannan mutumin akan wani aikin alkhairi da zaɓin kanshi ne ya maka, to sai ka yabe shi ta hanyar girmama shi. To wannan abin shi a kira alhamdu. Da ya ce ala jihati ta'azim, shi kuma wannan ya cire al-ish'ar bi ta'azim, nuni da cewa kana girman mutumin. Ala ghairi khilaf ma fi qalbik, sabanin abin da yake cikin zuciyarka. Yace ya faɗa haka ne dan ya cire al-istihza wa sukhriya. Zan iya yabanka, zan iya nuna maka ina girma ka, amma ta fuskan ainihin izgili gare ka da kuma istihza'i gare ka. Sai cire wannan. Amma wannan ta'arifi da aka wa alhamdu anan, malamai suka tafi kusurun. In dai wannan ta'arifin yabon shi za a yi shi zuwa ga Allah, akwai kusuri, bai fitar da ma'anar alhamdu din bayan da ya kamata. Ka ce huwa sana'u bil lisani ala al jami' al ikhtiyari ala jihati ta'zim. Da ya ce al jama' al ikhtiyari, in Allah zaka wannan yabo akwai kusuri a cikin shi. Dan dalili, ka ɗauki siffa muta'addiya akan ta kai ba Allah, ba kai bi Allah akan siffan shi lazima ba. An fahimci wannan? Siffa muta'addiya shine siffan Allah wanda za ta sadu zuwa ga ainihin bayan shi. Allah ya baka arziki, ya baka ji, ya baka gani, ya baka daman ka ci abinci maka fitar da abincin, ya baka wajen kwana, yana maka wajen sana'arka, ya baka iska. Haka duk wannan abu ne siffan muta'addiya. To akan wannan kai ba Allah kawai, dan da zaɓin kanshi Allah ya baka wannan abu, in so sai hana ka. Dan duk ni'imar da Allah ta'ala ya mana ba dole ba ne Allah ta'ala ya mana din, zaɓin kanshi ne. Kaga wannan as-sana'u bil lisan 'ala al-jamil al-ikhtiyar, sifatul jamal ko khisal jamal wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya mana akan shi kai ba Allah. To sifatul lahi allazima ba, khisal jamal ko sifatul jamal allazima lillah ghair muta'addiya.
Kamar irin sifa ta ne al'azma da al-kibriya, haka sifa ce wancan lazima lillah, haka ne baka yi ba Allah ba kenan akan su ba. In an yi ta'arifi akan wannan, suka ce akwai kusuri. Laka ta'arifin nan bai zanto jami'in mani'un ba. Laka yin ta'arifin alhamdu da wannan, suka ce kuskure, akwai abu lura a cikin wannan. An fahimci wannan ko? Ta wannan kashi farko kenan akan wannan. Sannan Imam Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi alaihi, a cikin tafsirin shi, shi kuma yake cewa alhamdu bi ma'ana ash-shukr, shine godiya ga Allah kawai. Abin da ya kawo kenan, sai ce ash-shukr. To a nan wajen sai aka mai taqibi, shi Imam Tabari aka mai taqibi akan wannan, shi ma ya fassara shi da ɗan wani ɓangare, saboda ashukur shi ana yin shi ne alan ni'ima kawai, ya fi lizumtuwa ne akan sifa muta'addiya, inda ka taƙibin wancan shi ma. An fahimci wannan ko? Idan muka kalli wancan bayan muke a baya na wancan ta'arifin da aka yi na farkon nan na alhamdu, muka ce huwa sana'u bil lisani al jami' al ikhtiyari ala jihati ta'zim. Muke maganar al lisan da ya cire as-sana'u bil fi'l, yana mai ma'ana ash-shukr. Muke maganar al ikhtiyar al jami' al ikhtiyari, muka ce sifa ce wannan muta'addiya gairu lazima, akwai kusuri akan wannan. Ala jihati ta'zim wannan daidai ne akan kana kaya ba Allah din da girmama shi, dan ya cancanci wannan shi Allah din subhanahu wataala. Amma can ɓangaren ce as-sana, mun ce sana da suna da bambanci tsakanin su. Shi alhamdu yabo ne kawai, idan kuma an maimaita yabon sai kuma sana. Suka ce alhamdu shine as-sana'u ghairu mutakarrar, iza kurra fa huwa sana. To mun kace alhamdu huwa sana'u bil lisan, suka ce wannan kuskure, don manzo Allah ko kuma Allah ta'ala ya bambanta tsakanin as-sana'u da ani alhamdu a cikin hadisin can na Abu Hurairah radiyallahu anhu da zuwa cikin Bukhari da Muslim, inda manzo Allah yake cewa qasamtu salata baini baina abdi ko baini wa baina abdi ko Ismail kin, na raba sallah tsakana da anibawa na kashi. Sai Allah yake cewa iza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ta'ala ya ce hamadani abdi. Wa iza qala arrahmanir rahim, sai ce athna alayya abdi. An zama alhamdu da kuma asana. A ya ce alhamdu ya tsaya ana hamdu kenan, hamadani abdi. In ya ƙara kuma alhamdulillah kuma a ar-rahman rahim, hauni sabon yaban shine asana, shine as-sana'u al-mutakarrir kenan ko abu maimaita mutakarrir. Sai zo da wannan laka suna bambanci akan wannan. To wancan magana muka kawo na Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala da muka ce an mai taqibi akan haka din, da yake ganin alhamdu shine ashkurillah, sai ke ce ana ce alhamdulillah shukran, ce shukur ake magana an. Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan magana ta Imam Tabari ya ce fiha nazaru, ko maganan da ya kawo da ya ce alhamdulillah shukran, sai ce dalilun ala khilafi ma fassara, dalili ne akan sabanin abin da ya fassara a shukur din. Sai ce li'anna shukr innama khussisat bihi ne ala ni'mati minan ni'am. Shukur an keɓance shi ne akan wace ni'ima daga cikin ni'imomi. Shi za ce alhamdulillah, sai ce shukuran, Ce wannan abin da ka ce dalili akan sabanin abin da ya fassara, sai sa zai ɗauki wannan ba shi ma. Haka nan Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin shi, shi ma yayi taqibi akan wannan fassara da Imam Tabari ya fitar akan wannan akai. Amma Amr Shakir, Imam Shakir suka ce Imam Tabari ya fassara ainihin alhamdu ne da ɗaya daga cikin fassarorin shi, yana kan daidai. To sai ma'anar alhamdu cikakkiya ba a fasa da ɓangare ɗaya a sauran ɓangaren daga ake. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala shi kuma ya nuna cewa abin da Ibn Jarir ya faɗa yana kan tsari, sai dai ta'arifi ne wanda ke naqis gairu kamil, naqis ne gairu kamil, ba cikakke ba ne shi. Ibn Jarir ya kafa hujja akan fasarin da yawa alhamdu din nace alhamdu bi ma'ana ash-shukr, da asarin Ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa alhamdulillah shine huwa shukru lillahi wal iqraru bi ni'matihi. Alhamdulillah shine shukr lillah, yabo ga ani Allah da iqrari da ni'imar shi, wa hidayati da kuma shiryar da Allah ta'ala ya mana zuwa ga musulunci, wa gairi da abin da ya kama da wannan. Sai da ce asari wanda yake da ifi bai tabbata, bai inganta ba, asali bai inganta ba. Haka nan ma ya kafa hujja da abin da aka rawaito daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda yake cewa iza qulta alhamdulillahi rabbil alamin faqad shakarta Allah fazadak. Iza qulta alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce faqad shakarta Allah fazadaka. In ka faɗi wannan to ka gode Allah, Allah kuma zai ƙara maka. Da yake ta la in shakartum la azidannakum, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce faqad shakarta Allah fazadaka, Allah zai ƙara maka. To shi ma asari ne, shi ma bai tabbata ba. To Ibn Taymiyyah yake cewa lafazin alhamdu yakan zo akan ma'ana guda biyu, yakan zo akan ma'ana guda biyu. Yakan zo akan ma'anar hamduhu ala ihsanihi, yabo da jinjina ga Allah akan kyautatawan shi, ila ibadihi, zuwa ga bayin shi. Wannan yake ɗauka ma'ana shukur, hamduhu ala ihsanihi ila ibadihi, wannan yana ɗauka ma'ana ashkur. Na biyunsu kuma da ya ce hamduhu lima yastahiqu min nu'utin wa sifatil kamal, shine yabo da jina ga Allah da abin da Allah ta'ala ya cancance shi na siffofi na cika, siffofi na kamala. Haka bikin da ya kawo su, haka ya zo da su. Shi sa muka ce wancan ta'arifin da aka wa alhamdu naqis ne shi, gairu kamil. Da aka ce huwa sana'u bil lisani al jami' al ikhtiyari ala jihati ta'zim, al jami' al ikhtiyar, an yaba Allah ne akan siffan shi muta'addiya, akan ihsanihi da kuma ni'matihi. Suka ce wannan abu ne wanda ke naqis ghairu kamil, wannan bai tabbata ba, bai cika ba, ingantaccen cika ba duka ake. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa wannan ta'arifin da Ibn Jarir yayi zai ɗauka haka ne, amma hamdu ne bi ma'ana ash-shukr. An yi amfani lafazin hamdu bi ma'ana ash-shukr saboda hadisin da ya tabbata, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu wanda zo a cikin Muslim, inda manzo yake cewa inna Allah la yarda li abd an ya'kula aklatan fa yahmidahu alaiha. Allah ta'ala yana yarjewa bawan shi idan ya ci wata loma, sannan fa yahmiduhu alaiha, ya gode wa Allah akan mana fa yashkuruhu alaiha. Hamdu ne ana mana ashkur, fa yashkuruhu alaiha, dan ni'ima ce wannan. Allah ya bashi abincin, ya bashi dama da iko ya ci abincin, kuma ya ji daɗin abincin, kuma ya zo na a cikin cikin shi, kuma ya samu anin ƙoshi. Dama shi ashukur ya kuna ala ni'ima, akan ni'ima ne shi, to kuma ni'ima ne Allah ya ba da. Inna Allah la yarda Anil abd an ya'kula aklatan fayahmudu alaiha aw yashraba shurbatan fayahmudu alaiha. Sai mutum yake cewa wannan ya ɗauka ma'ana shine abin da Ibn Jarir yake faɗi a nan, ma'ana hamdu din bi ma'ana ashkur, amma a nan alhamdulillahi rabbil alamin ba shukur ke magana ba, duk ummi yake magana ake. Shine as-sana'u ala Allah bil lisani wa bil fi'l ala al-jamil al-ikhtiyari wa ala sifati al-kamila. Duka wanda suna ɗaukar wannan duka ake. Haka Ibn Taymiyyah ya kawo wannan magana duka ake, da kuma wannan magana a maqbula da aka hamd ana iya amfani da shi amana ash-shukr, amma sai dai wannan lafazin da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a cikin wannan sura din ba shukr yake magana ba, hamdu ne wanda yake kamil ghairu naqis a cikin shi. To shi Ibn Taymiyyah yake cewa at-ta'rif al-mardi lil hamdi, ta'arifi yardajje ga ani alhamdu wanda ake jingina zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, shine yake cewa huwa al-ikhbar bi mahasin al-mahmud ma al-mahabbati wat ta'zim. A dunkule kenan, huwa al-ikhbar bi mahasin al-mahmud ma al-mahabbati wat ta'zim, shine ba da labari da kyawawan abin da suke kunshe ga wanda kake yabo, tare da san shi da kuma girmama shi, tare da so da girmamawa. Wannan shine ta'arifi wanda yake mardi. Shi mu Ibn Qayyim yake cewa alhamdu huwa alwasfu, ko alhamdu wasful mahmud bil kamali ma al mahabbati wat ta'zim, shine siffanta wanda kake yabo da cika tare da san shi da kuma girmama shi. Mai ta'arifin shi a cikin Alwabil Sayyib da kuma Bada'il Fawaid. Shi mun Taymiya a cikin Uddatu Sabirin. Haka ta'arifin nan guda biyu cikakkun ta'arifi ne. Nabi Taymiya ya ce huwa al-ikhbar bil mahasin mahmud ma al mahabbati wat ta'zim. Shi kuma nashi wasful mahmud bil kamali ma al mahabbati wat ta'zim. Suna da alaka. Muka ɗauki wannan ta'arifi na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da yake maganan cewa huwa al-ikhbar bi mahasin al-mahmud ma al-mahabbati wa ta'zim, ba da labari da kyawawa na ɗabi'u a dunkule kyawa mahasin mahmud. In ka ce mahasin mahmud ɗin nan zai iya ɗaukan maka aljamil al-ikhtiyari, shine siffan Allah muta'addiya, yadda Allah ta'ala ya sauko da ruwan sama, ga iska ya sauko da iska, ga rana da Allah ta'ala bamu, ga wata, ga taurari, ga ƙoramu da tekuna da Allah ta'ala ya fitar da su gari mu da amfanin kawukan yi mana idanuwa, ga kunnuwa, baki mu ci abinci, yi mana kafafe guda biyu mu fitar da abin da bai da amfani a jikinmu, ya ba mu dama mu kwanta mai bacci. Kai ni'imomin da Allah ta'ala ba mu iya lissafa su. Hagu yana cikin mahasin ko na ani al-mahmud shine Allah. Sai idan ka ɗaya ɓangaren kuma shine siffa Allah al-lazima, lazimatin lahu. Muka yi bayani kamar sifata ani al-azma da al-kibriya da izza, a wannan gairu muta'addiya. Al-kibriya da al-azma da al-izza dole kai ba Allah kan akan wayannan abubuwa duka. To shine Huwa al-ikhbar bi mahasin mahmud ma al-mahabbat, muka so shi, wa ta'azim, ka girma shi. An bayyana wannan ɗabi'an ɗan adam, duk mutumin da yake kyauta mishi na santa. Ana cewa jibilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, an ɗabi'anci zuciya da san wanda yake kyautata mata. To a nan wajen da aka ce alhamdu ɗin nan huwa al-akhbar bi mahasin al-mahmud ma al-mahabbati wa ta'zim, ka san duk abin da yake cikin shi na ni'ima ba wanda ya baka in ba Allah ba. In ma ya zo ta hanyar wani sababi ne, shi ba shi ya baka ba. Haƙiƙa ne ba da shi ne Allah. Yanda zaka so wanda da ɗauki kuɗi ya baka har zuciyarka ta ta'allaka gare shi, to zuciyarka ta ta'allaku zuwa ga wanda baka tun farko tun asali, shine Allah. Zaka so shi in dai hamdu ɗinka da gaske ne, zaka so Allah kuma zaka girma Allah ne dan shi maka wannan abu. Shi ma'anar wannan hamdun da ake magana ake. Akwai buƙatar mahabba da ta'azim. Ai ko a ɗabi'ance mu 'yan adam, mutumin da yake maka abu za ka so shi kuma za ka girma shi. Ko ɗanka ne yake maka alkhairi, za ka so ɗan kuma za ka girma shi. In mun ce girma ba yana nufin wai ɗan yana sama da kai ba, ma za ka dinga girma, kana mutunta shi, kana jinjina mishi. Cikin ballantana mutumin da yake kyauta maka ɗan yana sama da kai. Haka wannan akwai so kuma akwai girmamawa ƙari akan girman da ya kamata ka mushi ina sama da kai ɗin. Wannan shi kamata kawa Allah subhanahu wataala. An fahimci wannan ta'arifin da suka yi ko? Bambanci nan duka aka. Shi kuma Ibn Qayyim Jawziya shi mai ya ce wasful mahmud bil kamali ma'a mahabbatu wat ta'zim, shine siffanta wanda kake buɗe cika. Allah ta'ala ya cika ta kowace irin fuska. Duk abin da muke samu a nan doron duniya Allah ya bamu, ni'iman da muke ci Allah ya bamu shi. To anan ana buƙatan ka ka so shi kuma ka girmama shi. Wannan aya ta farko sai ta tabbatar mana da ginshiki ɗaya daga cikin ginshiƙai guda uku na bauta Allah, shine almahabba. Za mu kawo magana arraja da kuma alkhawf, turaku guda uku. To nan sai ya tabbatar maka cewa lallai ne, dole ne in har zaka bauta Allah, dan zai kawo mana almahabba da arraja da alkhawf, sannan sai kuma ga maganar ibada. In har zaka bauta Allah sai ukun na sahabu. Farko sai ke so ya gina mana a cikin zuciyarmu sai mun so Allah. Ya zama so Allah? Kalli duniyar nan, an muka zo fasara Rabbu da alamin za mu san me yake nufi da shi. Wannan yaban da ake buƙata mu Allah saboda shine Rabbu ɗinmu, sannan kuma mu ne al'alam. Alam kuma kashi-kashi duka sai zo da wa'annan abubuwa duka ake. To sannan mun yi maganan cewa abubuwa ne guda huɗu duka suna maganin yabo. Akwai alhamdu, akwai as-sana, akwai ash-shukr, akwai almadahu. Duka yabo suke magana akan su. Amma yabo wanda ke kamil shine alhamdu din. Bambanci tsakanin as-sana'u da ani alhamdu. Mun ce as-sana shine alhamdu wanda ke mutakarrar. Mun kawo wancan hadisin Abu Hurairah da zo a cikin Bukhari da Muslim. Iza qala al-abd alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ce hamadani abdi. Wa iza qala ar-rahmanir rahim athna alayya abdi. Allah ya ce mun tsakanin as-sana da ani alhamdu. Can ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim, kaga ya kawo alhamdu siffa ta yabo daban, kuma sai kawo sabuwar siffa ta ar-rahmanir rahim. Kaga asna mutakarrar kenan, sai zo asana. Bambanci su kenan tsakanin wannan da wancan duka ake. An bayyana wannan. Sannan kuma bambanci tsakanin alhamdu da ani almadahu. Mun ce alhamdu ɗin nan huwa al-ikhbaru bi mahasil mahmudi ma'al mahabbati wat ta'zim, ko huwa wasfu, ko wasful mahmud bil kamali ma'al mahabbati wat ta'zim. Haka muka kawo shi ko shakira hamdu kenan. To amma kuma in aka ce huwa al ikhbaru bi mahasil mahmud ma adamil mahabbati wat ta'zim, shakira madahu ana. In ka cire mahabba da ta'zim, madahu ne wannan, ba hamdu ba ne. An binci wannan ko? A bakinka ba madahu ake so kawo Allah ba, hamdu ake so kawo Allah, da girmamawa da kuma so. In ka cire girmamawa din, ka ba da labarin kyawawan khisal ɗin shi ko sifat ɗin shi ba tare da so ba, babu kuma girmamawa, ko ka siffanta Allah da cika ba tare da so da kuma girmamawa ba, hamdu kawa Allah, madahu kawa Allah ba hamdu ba. Sai zato kenan ba bambanci tsakanin Allah da irin yaban da mawaƙa suke wa waɗanda suke yabo. Kasu da mawaƙi zai iya banka ba don yana son ka ba, ba don yana girma ka ba, don abin da za ka ba shi kawai. To kai ma idan kana faɗin sifati na ainihin Allah ko mahasin na ainihin Allah don abin da Allah baka, ba don kana girma Allah ko kana son shi ba, wannan ba hamdu kawai Allah ba. Kuma ka bambanta tsakanin Allah da wa'annan halittun ba. Za ka tadda ma mawaƙi haka nan kwaɗa wani daji, yana faɗin kyawun abin da ke cikin daji ɗin, yana siffata da kamala, cikakken daji ne wannan da kamala, duk abin da ake buƙata daji na akwai shi, na dabbobin daji, na itatuwa, na tsirrai, ya faɗin maka abubuwa ɗin, ya ƙawata maka shi. Ba yana son dajin ba ne, ba kuma yana girmama shi ba ne shi ake wannan madahu yake kawai. To ba irin wannan aka kowa Allah ba. An bayyana wannan ko? To haka ne kuma bambanci tsakanin almadhu da an ashkur. Muka ƙara da cewa alhamdu shine al-ikhbaru bi mahasin mahmud ma'a ta'zim wal mahabba, kuma al mahabba wat ta'zim, ko kuma wasf mahmud bil kamal ma'a al mahabbati wat ta'zim, mahasin din shi bil kamal, ko kuma mahasin mahmud, duk mahasin din shi shakira hamdu kenan. Shi ko shukur ba da labarin sashin mahasin din, dan shi shukur ya kuna alal ni'ima, shine wancan huwa sana'u bil lisan alal jamil al ikhtiyar, zabun kanka. Wani abu da ya maka na zabin kanshi, na baka kyauta, baka abinci, baka wajen zama, rage maka hanya, wannan sifa din da ake da shi zai baka shi ake. An binci wannan? To nan shi ne shukur kenan. Shi shukur ya kuna alal ni'ima, shi ko hamdu ya kuna alal ni'ima aw ghairin ni'ima. Shukur kuma yana da ala, ya kuna bil qalbi wal lisan wal jawarih. Shi kuma hamdu ya kuna bil qalbi ne wal lisan. In ka ƙara bil jawari kuma ya hada da ainihin hamdu din da shudu, ya dunkule su duka akai da ya kawo su anan. An binci wannan ko? To haka nan kuma mawaris na wurin da ya kamata a yabi Allah a jinjina mishi, a mai kirari, shi ne suke cewa an yi humada ala tafarrudihi bin rububiyya, a yabi Allah a jinjina mishi kaɗaitun shi da rububiyya. Da ya ce alhamdulillah, ya ce rabbil alamin, alam da halittu. Da aka a yabi Allah a jinjina mishi ya kaɗaitu da ainihin rububiyya kawai. An fahimci wannan ko? Ba wanda ya taimaka Allah wajen halittu. Duk abin da Allah ta'ala ya baka na ni'ima, ba wanda ya taimaka Allah. Ko da wani ya ɗauko baka kyauta, gida ko moto ko abinci ko wani abu Allah ya baka, shine kuma sanadiyya wannan mutum. Shi ɗan adam na shukur ake mishi, a jinjina ma, a gode mishi akan wannan. Sannan an yi humada bi tafarrudi bil uluhiyya, A jinjina Allah, a yabe shi, ya kaɗi shi kaɗai ake bautawa. Aikinmu shi za mu Allah shi kaɗai duka ake. Sannan kuma an yuhmada bi tafarrudihi bil asma'i was sifat. A jinjina Allah, a yabe shi akan kaɗaituwan shi da sunan da kuma sifofin shi duka akai. Shi yake da wannan. Sannan kuma an yuhmada fi tafarrudihi fi shar'i wa amrihi. Shar'antawa da umarni a cikin shari'a na Allah ne shi kaɗai kawai duka ake. Shi ma a jinjina a yabe shi akan wannan. Sannan kuma an yuhmada li tafarrudihi fi khalqihi wa qadarihi. Duk abin da ya halicci Allah ya halicci shi, kuma Allah ya kaddaro shi duka ake. Allah duk shi yake da wannan duka ake. An fahimci wannan ko? Za mu dakata nan insha Allah, zuwa gobe sai mu tashi akan ar-rabbu da kuma al'alamin insha Allah. Za mu tsaya nan wajen insha Allah, za mu karanta tambayoyi da aka rubuta jiya in Allah sai kuma mu jirayi tambayoyin da aka rubuta su a yau, karanta zuwa gobe. Mai tambayan farko yana cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yana ta fatan alkhairi da fatan malam yana lafiya. Tambaya ta ita ce, mace ce take shayarwa sai ya zamto tana tunanin lallai za ta wahala idan ta ɗauki azumi. Shin idan ta ajiye azumin gaba ɗaya za ta ciyar ne ko ramuwa za ta yi? Tambaya ta biyu ma tana alaƙa da wannan, shi ma yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. Matar take shayarwa a cikin azumi kuma ba ta shan wahala, sai wannan lokaci ta haihu ana sauran sati guda da azumi, tana cikin jinin nifasi. To anan za ta riƙa ciyarwa ne ko kuma za ta rama azumin bayan Ramadana? Mana tana cikin jinin nifasi, jinin nifasin ya ɗauke kenan, sannan kuma ba ta iya yin azumin ba, so da shan take, za ta ciyar ne ko za ta rama ne? A suna da alaƙa tsakaninsu ko tsakaninsu daga ake. To magana akan mai shayarwa ko mai ciki wajen ajiye azuminsu, ciyarwa za su yi ko kuma ramuwa za su yi? Na malamai sun yi saɓani zuwa mazhaba biyar. Kuma saɓani ya taso ne saboda hadisai, hadisi guda ɗaya da ya tabbata a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, isnadi ingantacce, da ayan Alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa alal ladina yu'iunahu fidyatu ta'am miskin, da kuma hadisin da manzo Allah yake cewa wada Allahu anil musafir shatar salati wa anil musafir wal murdi wal hamil ath-thawma. Ma'ana Allah ta'ala ya yanke wa matafi rabin sallah, sallah mai raka'a huɗu yayi sallah raka'a biyu. Wa anil musafir wal hamil wal murdi as-sawma. Sannan Allah ta'ala ya yafe wa matafi da mai shayarwa da mai ciki azumi. An fahimci wannan ko? An kalli hadisi din, matafi an yafe mai rashin rabin sallah, yi sallah raka'a biyu. Matafi da mai ciki da mai shayarwa kuma an yafe musu azumi, su aji azumi. To wannan hadisin sai ya kawo saɓan tsakanin malamai. Wasu sun tafi akan cewa mai ciki da mai shayarwa za su ciyar kuma za su rama. Haka mai ciki da mai shayarwa idan sun aji azuminsu saboda cikin ko shayarwa, za su dinga ciyarwa a cikin watan Ramadana. In watan ya ƙare ta haihu, watan ya ƙare yaron ya fara cin abinci, ta rama azumi. Wannan shine mazhaba ta Imam Malik da Imam Shafi'i da kuma ruwaya ɗaya daga cikin ruwayoyin Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim ajma'in. Amma wasu daga cikin malaman Malikiya da malaman Shafi'iyya su ma sun tafi akan cewa idan sun ajiye azumin ne dan kansu, rama kawai za su yi, ba za su ciyar ba.
In sun ajiye dan yaronsu ne zai cutu, za su ciyar kuma za su rama. An bayanci wannan? Mazuwa kuma ta biyu sun tafi akan cewa za su ciyar ne, za su rama ne, ba za su ciyar ba. Wannan ita ce mazuwa ta Imamu Auza'i, Imamu Thauri da Abu Hanifa da Imamu bin Yusuf Ash-Shaybani da kuma Abu Yusuf. Suka ce za su rama ne, babu ganin ciyarwa. Saboda dalili, Allah ya ce wa za al musafir wal hamil wal murdi ath-thawma. Matafi yana rama azumi aishi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Ce da an hada su tare, dilala ta iktiran, yanda mai an matafi zai rama sun za su rama dukan su ake. Daga rama za su ba mu ganin ciyarwa. Mazuwa ta uku kuma za su ciyar, ba za su rama ba. Ya ce marfa sahaba ta Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, da Ishaq bin Rahawiya, shi ma hakan shi mazhabarsu. An binci wannan? Su kuma Ibn Abbas, an saukar da ayan da Allah ta'ala yake cewa alal ladina yu'unahu fidyatu ta'am miskin. Sai yake cewa al-kabir wala ajuza al-kabira yu'iqani thawm, mana dattijo da dattijuwa za su iya yin azumi, amma Allah ta'ala sai ba su zaɓi, in sha'a an yasuma wa in sha'a an yuftirata, su aji azumin su masu ciyar. Wa alal ladina yu'iquna, za su iya azumi amma a cikin halin wahala, ko za su iya yin azumi ne, amma Allah ba su zaɓi din duka ake. Sai ce ayar an shafe ta saboda an ta sauka fa man shahida minkum shahra falyasum, amma kuma ba a shafe ta akan dattijo da an dattijuwa ba, da mai ciki da mai shayarwa sun shiga cikin wa alal ladina yu'unahu fidyatu ta'am masaki, sun shiga ciki su ma ake. Daga shi Ibn Abbas ya ga wata baiwar shi tana da ciki, cikin na bata wahala, sai umurci ta ce ta aji azumin ta ciyar abin ta kawai. Shi kuma Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, an samu daga ɗalibin shi Nafi, yace kana bintu li Abdullah bin Umar ta rajul min Quraish, wata yarinya ta Abdullah bin Umar tana aure ƙarƙashin wani daga cikin Qurayshawa, kan hamilan, tana da ciki, fa aishat, kishirwa ya kama ta, mana kullum tana cikin kishirwa, in ba ta sha za ta sha wahala, ba ta iya jure kishirwa saboda cikin da yake take da shi a jikinta. To shi kenan sai Abdullahi Umar ya ce mata tu'im ko aftir wa tu'im, ki aji azumin ki ciyar an kullum miskin. Haka Allah ta'ala umarce ku, haka za ku yi shi daga ake. Wannan shine hujjar su. Sannan zuwa ta huɗu kuma su sun raba, in mai ciki ne za ta rama ne, za ta rama ne, ba ta ciyar ba. Mai shayarwa ta rama kuma ta ciyar. Shi ma wannan an rubuto daga wajen Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sai zuwa ta ƙarshe shine cewa ba za ta ciyar ba, ba za ta rama ba. Shine mazhabat Ibn Hazm al-Andalusi Zahiriya. Yace ai Allah ya ce wada al-musafir wal hamil wal murdi as-sawma. Musafir akwai nasi akan shi, man kana minkum waridan aw ala safarin ya fitar da shi. Amma wa'annan ina nasin su? Kuma an ce an yafe musu, da haka nan ba ciyarwa ba ramawa, su huta abin su kawai duka ake. Zance mafi rinjaye shine za su ciyar ba su rama ba. So da wancan asari na Ibn Abbas ingantacce, Ibn Mashma ingantacce, sannan ba a samu daga cikin sahabbai da sa'a musu ba daga ake, ba wani sahabin da sa'a musu, kuma sun inganta daga gare su daga ake, kuma suka fasara wannan ayoyin daga ake. Da haka ciyarwa za su yi, ba za su ainihin rama ba, amma sai ba kowane ciki ba, cikin da zai kai ta zuwa ga halaka ko ɗanta, shayar wanda zai kai ta zuwa ga halaka ko ɗanta shine wannan. Amma wanda ba wannan ba, ta yi azuminta. Amince wannan ko? To akwai tambaya ɗaya ta rage, za mu karanta gobe insha Allah. Lokaci ya riga yayi, gobe sai mu karanta wannan tambayi in Allah ya kai mu. Ko subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.